Manzon Allah ya ce ma asaba ahadan qattu hammun wala huznun, ba inda za a yi wani bakin ciki ko wata damuwa ta samu wani bawa. Fakala, sai ya ce Allahumma inni abduk Ibnu abdik Ibnu amatik nasiyati biyadik madin fiye hukmuk adlun fiye qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'al al-Qur'an al-azim rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Ba da za a yi bawa wani bakin ciki ya dame shi ya karanta wannan abin daga inda muka fara Allahumma zuwa nan, illa azhaba Allahu huznahu wa hammahu wa abdala makanahu faraha. Face sai Allah ya tafiyar da bakin cikinsa da damuwarsa, ya musanya masa a madadin haka da wani abin na farin ciki. Fakila ya Rasulullah, da manzo Allah ya faɗi wannan hadisi ya ce ya manzo Allah, afa na ta'allamuha, mu koyi wannan addu'ar ka yadda? Faqala yanbaghi li kulli man sami'a an yata'allama, ba ma ku kadai ba, duk wanda ma yaji ya kamata ya haddace. Ba ku da kuke nan ba, ya kamata duk wanda ya ji wannan addu'ar ya haddace. Hadisi ne sahihi, Imam Ahmad ya rawaito shi, manyan malaman hadisi gagga a da da yanzu sun inganta shi, irin su shi al-Imam Ibn Kasir din sun inganta shi, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su waye sun inganta shi, Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi, hadisi ne inganta.